الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر وتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kawo irin wannan rana mai albarka. Yau muna Juma'a, 5 ga watan Jumada Sani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1446 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 6 ga watan Disamba, watan 12 kenan a miladiya, shekara ta 2024. Muna cikin wannan littafi dai wanda yake karantar da mu tarihin rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan littafi na Annurul Yaqin, wanda muna cikin shama'iluhu alaihi salatu wassalam, wato baye-baye da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tattara wa Annabi sallallahu alaihi wasallam na baye-baye tili waɗanda la tu'addu wala tusa, ba za a kidaya su ba, ba kuma za a iya lissafe su ba. Kuma idan yan uwa ba su manta ba, a dai wannan littafi har yanzu muna shafi na 250, na 225 kenan, a cikin baye-baye da Allah ya ba manzan Allah, maganar kwarjinin Annabi, cewa asalin abin shi malam ya ce akwai abin da wato falala ce wajen yawaita shi ga ɗan adam, sai ce kamar kwarjini, wannan abun yabo ne a gurin masu hankali. To muna cikin maganar kwarjinin Annabi, inda karatu ya ja mu cewa duk da cewa mushrikan Larabawa sukan iya tattaunawa iya su ya su akan in sun gamu da manzon Allah za su yi masa wani abu, amma suna gamuwa da shi take sai tsoro ya kama su, su kasa yi masa komai saboda kwarjininsa. Har malam ya ce ya kasance fa wanda ma bai taɓa ganin manzon Allah ba, ko da masoyin nasa ne, ya jiyo labari daga nesa, to yana zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in ya ga Annabi bagatatan sai tsoro ya kama shi. Ya kama maganar matar da ake kiranta Kaila, cewa yayin da ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama makyarkata ce ta kama ta. Sai manzo Allah ya ce, ya ke baiwar Allah, ya haƙuri, kwantar da hankalinki, ya ke baiwar Allah. Sannan ya zo a cikin hadisin nan na Abi Mas'ud cewa anna rajulan qama baina yadayhi, wata rana wani mutum ya tsaya a gaban manzon Allah, fa'ar'ada, take wannan mutumin sai ya kama makyarkyata. Faqala lahu alayhi salatu wassalam, sai manzon Allah ya ce da shi, kai bawan Allah, hawwin alayka, kwantar da hankalinka, fa inni lastu bi malikin, ni ba sarki ba ne, ballantana a ce an zo gabana za a ji tsoro. Kwantar da hankalinka, ni ba sarki ba ne. Idan ba a manta ba, a nan muka kwana, lokaci ya cin mana sakamakon mukutari da ya dinkaro na sallar isha'i. Idan ka dubo wannan hadisi a lamba ta 5, za ka ga cewa hadisi ne wanda Imamu al-Hakim ya rawace shi a cikin Mustadrak daga hadisin nan na Abi Mas'ud, cewa wani mutum ya zo ya yi magana da manzon Allah a ranar fatahu Makka. Aka yi wannan, sai tsoro ya kama wannan mutumin. Sai manzon Allah ya ce, bawan Allah, hawwin alaika, Kwantar da hankalinka. Fa inna ma ana bin mar'atin, ni ba kowa ba ne, ni dan wace mace ce kawai, min quraishin, daga quraishawa, kanat ta'kulul qadida, wadda matar ma tana cin kilishi kamar yadda sauran mataye suke ci. Wannan babi ne na tawazu a janabin annabi. Kada wasu waɗanda kullum hadisan matsayin manzan Allah da falala, ko da ya faɗa ya ce shi ne wane, shi ne wane a wajen matsayi, sai su yi shiru su ƙi tallata waɗannan hadisai. Amma da sun game da hadisin da annabi ya ce shi ba kowa kowa ba ne, to nan suke ɗafewa su ce annabi ma ya ce shi ba kowa kowa ba ne. To annabi kowa ne, sallallahu alaihi wasallam. Babi ne na tawazu, kuma duk malamai ma abin da ake so su koyi kenan, ba ma siddiƙai ko shahidai ko annabawa ba, ballantana shugaban annabawa wanda shi ya zo da tawazu. To amma idan mutum mai matsayi ne a cikin al'umma, ana cewa Alaramma, yana almajiri dai, ɗan kolo dai, sallallahu alaihi wasallam shi ne ma kowa, babu gaba da shi ba Allah ba. So da aka kiyaye irin nan a babun tawazu yake. Shine ya ce ni dan mace ne mai cin kilishi. Hadisi ne sahihi a bisa sharaɗin ruwayar Bukhari da Muslim, ko da yake ba su da shi ba. Imam Zahabi ya dace da shi Imam Al-Hakim a cikin Talkhis, shi ma ya ce a bisa sharaɗi na ruwayar Bukhari da Muslim. To anan ne muka kwana, inda ba mu karkare ba, lokaci ya cin mana. To sai ina kuma a shama'il, tattare-tattaren baye-baye da Allah ya ba manzo Allah. Sai ya ce wa amma azimu qadrihi bin nubuwa, amma girman matsayin manzon Allah da annabta, wa sharifi manzilatihi, da ƙololuwar ɗaukakar matsayinsa, bin risalati, da aike da Allah ya yi masa, wa ina fatir rutubatihi, da ƙololuwar tikewar martabarsa, bil istifai, a zaɓen da Allah ya yi masa, wal karamatu, da girmamawa da Allah ya yi masa duk duniya, tun a nan duniya. Fa amrun, wannan ko wani gagarumin al'amari ne, huwa mablagun nihaya, shine ƙarshen kaiwa ƙololuwa. Kuma huwa fil akhirati sayyidu waladi adama, sannan a lahira kuma shi annabi sallallahu alaihi wasallam shine shugaban 'ya'yan annabi Adam. Muke cewa wa Adam, har Adam ɗin. Huwa sayyidu waladi Adama wa Adama. A ƙware da gaske shi shugaban 'ya'yan annabi Adam ɗin ne, kuma har Adamu, har Adamu nabiyin min al-mawla wa Adamu lam yakun. Yace to wannan kenan. Wa amma ma taktalifu fihi al-halatu fi tamadduhi bihi wa tafakhur bi sababihi wa tafdil li ajlihi. Amma a halayya, abinda Allah yake baiwa bayinsa na baye-baye, akwai abinda wato lamarin abin ya saba, yanda yake a wani guri ba haka yake a wani guri ba. Akwai abin da yake in wani ya same shi, wannan abin falala ce a gurinsa. Akwai abin da kuma in wani ya samu wannan abin, to wannan abin kaskanci ne. To akan wannan za mu tattauna yanzu. Yau a cikin halayyar ɗan adam da bayan da Allah yake wa ɗan adam, akwai abin da in Allah ya ba wa ne, to an fifita mutum ne. Akwai kuma Allah ya baka wani abu ma kaskanci ne. Shine abin da yake so yi magana a cikin wannan ma tattalin fil halatu, yanda halin abin ya zo fitta madu cikin ayyabo bihi da wannan abin, wata fakuri ko kuma alfahari, bi sababihi, da dalilin wannan abu, wata fudilu, ko a samu fifiko, da ajalihi, don wannan. Kamar me? Sai ya ce ka kasaratul mali, kamar yawan dukiya, a ce wani yana da yawan kuɗi, kamar ya fi kuɗi, ya kowa kuɗi a unguwarsu, ko ya fi kowa kuɗi a local government ɗinsu, Kowa ne ya fi kowa kuɗi a state ɗinsu ko a ƙasarsu ko a nahiyarsu. To wannan yaya abin yake? Shine ya ce fasahibuhu alal jumlati mu'azzamu. Shi wanda ya fi kowa kuɗi a al'adar rayuwar ɗan adam, to wannan za a same shi kamar ya fi kowa samun girma in an zo cikin halayyar ɗan adam inda al'amati, a gurin gama gari. Li'itiqadi ha, saboda su mutane har kullum suna ganin samun kuɗin mutum a ce ya fi kowa kuɗi, wato tawassuluhu bihi, zai sadu da wannan dalilin kuɗin ila hajatihi, zuwa duk abin da mutum yake so a yi masa sai a yi masa take na inuwa, ya zama sarki kawai, sai abin da ya ci. Ame kuɗi yana samun irin wannan matsayin, yana zaunensa a je a nemo kuɗi a cikin dukiyarsa ya dinga sawa a yi kaza a bar kaza. To wannan abin a zahiri, a fili, a idan bainar jama'a umumi, wato girma ne da daraja, saboda mutum wannan dukiya za ta kai shi biyan buƙata, wata makuru da tabbatarsa fi aghradihi, a cikin duk buƙatar mutum. Wa illa, to idan ku aka samu kuɗi a gurin mutum, gashi da kuɗi, kuɗin ya kai kuma, amma ba sa biya masa wasu buƙatu, baya iya tasarrufin dukiyar, ma'ana ba ta amfanar da shi komai. Falaisa fadila. To ai kuɗi bisa amfana da komai. Shine a sati da ya gabata mun zo ko ma'anan nan kamar mutanen da suke kuɗi na lukudi ko kuɗin wanda yake kankamin kamora, shi bai ci ba kuma bai baya an ci ba, bai amfana wa kansa ba, bai amfana wa kowa. To ko ya kuɗi wannan mai amfani su? Kaga ga yawan kuɗi amma ba su da amfani a wurin su. To kaga to irin wannan duk za mu ji shi sayyidul wujudi yaya lamarin yake. A nan dai in dai kuɗin mutum ba su yi masa amfanin biyan bukatarsa ba, wannan ba wata kabila fi nafsi a karan kan shi mai kuɗi din. Fa mata kana, a duk lokacin da yawan dukiya ya zama bi hadhihi sura, in mutum ya samu dukiya, wa sahibuhu munfiqan lahu, idan mai kuɗi ko yana ciyar da wannan dukiyar fi muhimmatihi, a cikin muhimman lamuransa, wa muhimmati man da kuma yana biyan buƙatar duk wanda ya alaka da shi ko ya nufe shi taimaka masa, wa amaluhu, da burinsa, yusarrifu, yana juya wannan dukiya fi mawadi'ihi, a inda ya cancanta ya juya dukiya, mushtariyan bihil ma'aliya, mutum ya zama da wannan dukiyar yana jawo wa kansa darajoji, ana shi masa albarka, ana jin daɗin dukiyarsa. In mutum ya sayi matsayin da za a yaba masa a dalilin wannan dukiya ɗin, shine abin da yake magana a nan. Wasana alhassana, da yabo mai kyau, wal manzilata fil qulubi, yana samun matsayi a cikin zukatan bayan Allah, kana fadilata. To kaga wannan kuɗi sun zama falala gare shi. Duk wanda ya zama na kuɗinsa ya iya ciyarwa, ya iya tufatar da al'umma, ya iya ɗaukar nauyin yara marayu a iliminsu, a abincinsu, ya iya ɗaukar nauyin almajirai da abin da yake da zai ja masa daraja. Wannan fadilatan daraja ce fi sahibihi, akan mai wannan kuɗin, inda ahalin duniya, musamman ma a gurin a 'yan duniya, ko da ku mai kuɗin nan ba musulmi ba ne, ko da ba musulmi ba ne, in dai ya zama zai shiga cikin dukiyarsa ya dinga biya wa mutane bukatu, musamman a irin wannan lokaci da aka shiga haulayi, a ce kullum gidan mutum tukunya ba ta sauka ko tukwane ba sa sauka wajen ciyarwa da taimaka wa mutane, to wannan kuma musulmi ba ne, ai yana da daraja a idan mutane, yau sai ga an girmama shi. Shine abin da malam yake so ya kawo mana, duk so yake shigar da mu cikin to shi lamarin annabi shi kuma yaya yake, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ba ya ce wa idza sarafahu fi wujuhil birri. To amma kuma bayan ciyarwar da shawar sai ya zama ashe mutum musulmi ne, bayan yana ciyarwa, yana shayarwa, yana tufatarwa, sai ya zamana a harkar musuluncin kuma yake ɗabbaƙawa gadan-gadan. Shine gina masallatai ɗin, gina makarantu, gina makaranta da makaranta, gina masallaci da masallaci, Na'am, ya zama na kowane ɓangare yi yake yi wujuhul birri, wajen aikin da'a, wa anfaqahu, ya ciyar da wannan dukiya, fi sabilil khairi, a tafarkin alkhairi na addini, wa qasada bi zalika Allah, amma ba in yayi nufin dan Allah, ba dan riya ba, ba dan dinga kamba ba shi ba, a zuciyarsa yayi dan zatin Allah. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din. Yayi dan Allah, wa daral akhirata, yayi dan samun gidan lahira. Ka ga wannan kana fadilatan inda kulli bi kulli hali. Wannan ya zama falala ce dukiyarsa a gurin duka da ɗabi'ar ɗan adam ɗin da kuma abin da musulunci yake so. Wannan abin ya zama falala ce a gurin duka da kuma duka. In an ce inda kulli, gurin amawa da ma kuma dukkanin ba amawa ba, bi kulli halin, a kowane hali. Wa mata kana sahibuhu mumsikan lahu, amma a yayin da ma'abocin dukiya ya zama kankamo ne ga dukiyarsa, ghayra muwajjihi, ba wanda yake fuskantar da dukiyar ba ne, wato wujuhahu, fuskar da ya cancanta a ce ya yi aikin alheri, harisan ala jami'i, shi kullum so ke dinga tarawa, dinga tarawa, ba ruwansa da taimakon kowa, a da kaharuhu kal adami. To wannan tarin dukiya din ta zama kaman babu ne kawai, kal adami, kaman babu kawai, tunda bata amfana da kowa ba, bata amfana da kowa ba, kaman babu shi kawai. Saboda haka yanzu mu a addinance da ainihin mu'amalance, yawan kuɗin mutum da alfaharin yana da gidaje kaza, ko yana da motoci kaza, ko yana da kamfanoni kaza, ba ruwanmu. Me yake yi ta ajiyar da Allah ya bashi ya taimaki halitta da wannan dukiyar, ita ce kawai abin dubawa. Kuma in yayi ma akwai sharaɗi, yayi dan Allah? Sannan in ma yayi dan Allah, ita dukiyar ta ina aka same ta kuma? Nan ne ma asali, ta ina ma ta zo tukuna? Ba bai da mutum zai je ya haɗiye haƙoƙin mutum 100,000, kuma ba nasa ba ne, na al'umma ne aka ba shi wa al'umma aiki. Wannan hukuma kenan za a tafi kai tsaye da 'yan siyasa masu manyan mukamai. An baka abin da yake haƙoƙin al'umma ne na mutum 100,000, ka lankwame kai kaɗai, sai ka zo ka tara mutane kamar guda 20 ko mutum 100 nan, ka ba da taliya ko injin taliya ko wani abu don a yaba maka. To tana ciki kuma kuna maɓeɓe. Allah bai karɓi wannan abin ba saboda asalin abin ba na halal ba ne. Shi ne abin da yake magana a nan. Ko mutum ya gama cutar da bayan Allah kaf, sai ya zo sai wani ɗan masallaci ƙin sau wai Allah zai wa ba Allah na kai wa ba. Ko mutum ka cuta irin wannan, mutum ya hana ka abu, ka zo kai masa irin wannan da ba, sai a samu wani ƴan makaranta, akwai ƴan butoci, akwai ƴan tabarni, Allah ga naka. Allah zai ce ƙarya kake, billions nawa ka tara na wannan bayan Allah, haƙƙin bayan Allah da ka ɓoye? Sai bawa ya zo wurin Allah ce, ni za ka yi wa dabara? Ni ne mahallicin dabara. Wannan shi ne abin da karatun yake nuna. Saboda haka babu burga cikin kyauta da abin da yake ba naka ba ne, na wasu ne. Shi ne abin da yake magana a nan. Fahimtu? Yau to shi ne abin da ya magana. Saboda haka yawansu kaman babu ne kawai. Wa kana munqisatan, dukiyar ta zama tauyayya ce kawai, fi sahibi, a gurin mai ita. Wala ne kibbihi ala jadadi salama, bai tsaya da shi a bisa wato wadi, kaman gwadabe ko wadi, kaman gaba ta zama ta kuɓuta. Bal auqahu, bari dai wannan dukiyar ta jefa mai ita ne fi wahadati razilatul bukhl, a cikin kururrumar zurfin rowa ne, wa mazammatin nazala, da kuma zargin nan na wulaƙantuwar mai dukiya ɗin. Fattamaddu bil mali, yabo Akan abin da dukiya take jawowa, laisa li zatihi, ba wai iya yawan dukiya ce kadai a dinga kambama mutum ana girmama shi ba, ba wai yawan dukiya ne. A yace bal, bari ne, litawassul bihi ila gairi, sai in dukiyar ana sadar da ita zuwa wani mai ita, wa tasrifihi, da juya dukiyar, fi mutasarrifatihi, cikin inda Allah ya ce a juya wannan dukiya din. To mun gama bayanin abin da yake tara shi zai iya zama ya bugu wasu, tara shi ko yawansa zai iya zama zargi ga wasu. Yanzu mun riga mun fahimta, an gane takaitaccen da abu. Tarin dukiya ba da yana dukiya ba shi ne abu ba, a yana ya samu mai yake da ita, kuma abin da za ta mai kenan a to ya manzo Allah ya koya mana abin da yake so mu gora kenan. Wani biyu na fata na ji shi annabin mu, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utiya khaza'inul ardi, duk taskar duniya gaba ɗaya an bashi ta. Sallallahu alaihi wasallam an bashi taskokin duniya. Wa mafatihul bilad, an bashi mabuɗan arzikin garuruwa. Wa uhillal lahul ghanaim, kuma an halatta wa manzon Allah ganimomi. Wa futiha alaihi, an bashi futuhat, an buɗe masa fi hayatihi, a rayuwarsa, biladul Hijaz, duk garuruwa, manyan garuruwa na Hijaz, sai da Allah ya mallaka wa manzon Allah irin waɗannan dauloli tun kafin manzon Allah ya bar duniya. Wal Yamani, har ƙasar Yemen, wa jami'i jaziratul Arab, kai da gaba ɗayan yankin Larabawa, Allah sai da ya mallaka wa manzon Allah a cikin shekara 23. Wa ma da na zalika, da abin da ya kusa da haka ma, mina Shami, daga ƙasar Sham, wal Iraqi, da Iraq. Wa juluba ilaihi, an kawo annabi kathirun, mafi yawa, min ahmasiha, daga ɗaya cikin biyar ɗin ganimomin dukiya an kawo annabi. Wa jizyatiha, da jiziyoyi da ake ɗora waɗanda ba musulmai ba. Wa sadaqatiha, da sadakoki. Wa hadahu jama'atun min mulukil aqalimi, kuma da yawa daga manyan masu mulki na super powers na wani irin wannan lokaci sun ba shi hadiyoyi na maƙudan biliyoyin dukiya. Famasta asar bi shay'in min. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai katangance kansa ba da wani abu ya ce wannan nasa ne. Duk abin da aka kawo annabi sallallahu alaihi wasallam na dukiyar duniya shine fa masta asara, bai isari yayi kankanau ba, babu handama cikin lamarin sai da ko ba baki ne ko zarmiya, bai yi irin wannan ba daga wani abu daga ciki. Wala amsaka minhu dirhaman, annabi bai aje ko kwandala a hannunsa ba. Shine misali shi yake kawo ake magana dirhami. Ko kwandala annabi bai kankane ba, bal sarafahu, bari dai annabi ya juyar da wannan dukiya masarifu, inda za a yi da ita. Wa agana bihi ghayrahu, ya wadatar da wani sama. Wa qawwa bihi almuslimina, kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya karfafi musulmai da wannan ainihin dukiya. Shi sallallahu alaihi wasallam, musulmi na anan shine maf'ulun bihi din, ya karfafi musulmai da wannan dukiya. Indi minhu dinaru illa dinaran ursiluhu lidaini. Yace wallahi in an tattara mani dukiyar duniya gaba ɗaya ni a ce ya zama dutsen Uhud gaba ɗayansa dukiya ta ce, in ji Muhammadu Rasulullah. Ya ce wallahi ba shine farin ciki na ba, in ji annabi. Ce wallahi ba shine farin ciki na ba, ni ba abin da zai faranta min rai in an tara min irin wannan a ce dinari ɗaya ya kwana a hannuna ya bitu indi, A ce kwandala ta kwan a hannuna, wallahi ba shine ba abin da zai faranta mun rai a ce duk dukiyar duniya ta ce a ce kwandala ta kwan a hannuna. Ji annabi ya ce illa dinaran rusidu holiday ne, sai dai in dinarin da ya zama na bashi ake bina, na ci bashi, domin annabi yana cin bashi. Me yasa annabi yake cin bashi? Ya samu abu bayarwa, ya bayan nan, ya bayan nan. Wa salli ya rabbana wa salli mana ala mudil aqaya bim nahu Isra, ya bayar nan, ya bayar nan, sallallahu alaihi wasallama. Daga ƙarshe idan wasu sun zo, ya rasulullahi, ba mu samu ba, sai manzo Allah ya ce je ku ci bashi, in na samu zan biya. Har wani lokaci sai na Umar ya ce ya rasulullahi, ya aka ɗora kanka abinda Allah bai ɗora ma ba? To wannan magana ta sai na Umar sai ya sa za ga fuska annabi ta haɗe. Sai wani ya ce ya rasulullahi, ciyar, dan haka Allah ya kawo ka. Sai kuma annabi ya murmushi da ita, ya ce to sai dai in dinarin da ya zama na dan bashi na ci, wanda an zo zan ajiye dan in biya. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaita a cikin Tamanni. Wai buri, meye buri, meye halaccin buri, wani buri annabi yake yi? Burin da yace yake ma magana, ba abin da zai faranta min rai a ce dukiya ta kai girman dutsen Uhudu, a ce wai in ajiye wata kwandala ta kwana, ba abin da zai faranta min rai da wannan, in dai ba kwandalar da ana bin da bashi ta. Hadisi ne na 7228. Babun nan cikin meye burinka, yau cikin burin ka samu ka ajiye, da buri na samu ajiye, shi kuma burin zai samu ya bayar. Kaga tun daga nan baunin ba'idun ne, akwai bambanci. An gane yayi. Shi za wasu da suka zo suna ta gaya mutane jabin karatu, annabi irin mutane ne irin waɗannan. Za ka samu kuɗin mutanen ma cinyewa suke, ba ma nasu su ajiye, nasu cinyewa na mutanen ma cinyewa suke, ba su ɗauki na nasu su baka ba, na kan ma kawai sai su yi wannan baitin na ɗan kama a cikin baharul dawili. Wai abuna abina ne, abunka abunmu ne, mu taru mu cinye na kana wani adana. Kawai iya wannan ce kawai. Ai baharul dawili ne, baitin ɗan kama ne. Ai abuna abuna ne, abunka abunmu ne, mu taru mu cinye na kana wani adana. Kaji ka je hanko? To in dai ba irin wannan ba, wannan ya zo ya gaya ma jabin cewa annabi irin kowa ne? Muhammadun basharun walaysa kal bashar bal huwa kal yaquti bainal hajar. Da yawa wanda wani ba shi da kuɗi ba ya iya bacci. Da yawa akwai waɗanda in ba su da kokobo ba sa iya bacci saboda mugun son kuɗi da tsaro. Wace gona ba da hukumar jama'a. Ni dai Allah ya sa wallahi ba ni bane.
Ƙara lafiya.
Allah daga ta. Wallahi Allah ya kiyaye mu. Da irin wannan musiba ce mutum ba shi da kuɗi ba zai iya bacci ba. Ko na ce lafiya, ce ina lafiya, a jihu ba komai. Kana da lafiya daga wata mana da na ƙwace lafiya a baka kuɗin, sai a ƙwace kuɗin kuma gurin masu magani. Kaga an yi canja ras kenan. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da yana nuna mana zuhudu ne a lamarin duniya dan mu koya, ba dan salama ba. Fahimtum? Wannan hadisi ne gashi nan kamar yadda muka faɗa. Hadisi ne daga Abi Hurairah, Allah ya kare ya gare shi. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi a cikin zakatu. Hadisi na 94, babi na 9 a cikin at-targhib fi sadaqa, kwadaitarwa a cikin bada sadaka ya kawo daga hadisin Abi Dharr al-Ghifari, Allah ya kare ya gare shi. To sai ina a cikin shama'ilur rasuli, baya bayan da Allah ya ba annabi, wa atarhu dananir, wasu dinarai na hadiya sun zo wa manzan Allah marratan, wa wani karo, fa qasamaha, annabi ya raba su gaba ɗaya. Wasu biliyoyin kuɗi ne suka zo wa annabi, fa qasamaha, ta ke raba kowa yau aka bashi. Ka san masallacin manzan Allah duk lokacin da sahabbai suke hasashen wani abu ya zo, to dankam yake tun a daɗin. Tun a da sai masallacin ya cika dankam. Wani lokaci miliyoyin zinarai sun zo manzan Allah. Me ya faru? Faƙasama ha, sai ya raba.
Wa baqiyat minhu baqiyatun, har ɗan wani abu ya ragu. Fadafa hali ba'd nisa'ihi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki wannan ɗan ragowa ɗin ya baiwa wata daga cikin matayensa, ummahatul mu'minin. Annabi ya ce a ajiye wannan. Annabi ya ce a ajiye. Na ba ta ana ganin gurin ko? Da ya bata ta ajiye, shi sayyidul wujud. Da ya bata, falam ya akuhu nawmun. Wallahi da manzon Allah ya zo bacci, kamar yadda wata ruwa take, a ƙarƙashin matashi aka sa ko a ƙarƙashin shimfiɗarsa. Bacci dai kasa ɗaukan manzan Allah ya sallallahu alaihi wasallam. Annabi yayyayye bacci ya kasa, sallallahu alaihi wasallam. Bacci bai kama manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, bai iya bacci ba. Falam yaqulu lawmun hatta qama, har sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Da ya tashi cikin dare, wa qasama ha, ya raba wannan ragowar. Wa qala, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Al'ana istarahatu, yanzu na huta, aje a huta lafiya, sauka lafiya kawai."
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine fassarar. Ya kasa bacci saboda ragowar da ya ajiye. Ya juya, abin ba zai yi ba, zaman lafiya, ga kuɗi a gida. Sai da ya fito ya baya, ya ce aje sauka lafiya, sannan aka samu nutsuwa. Kai ka san ba irin ka ba ne, sallallahu alaihi wasallam. To wannan hadisi ne wanda Ibn Sa'ad ya kawo a cikin Tabaqat. Wa mata, Annabi yayi wafati, ya bar duniya, wa dir'uhu marhuna, silkensa yana abin jingina a gurin Bayahudi, saboda babu abinci a gidan Annabi. Ya kai silkensa jingina, aka ba shi kwanan alkama 30. Shi sa wasu da ba su fahimci rayuwar manzon Allah ba suke ganin kamar a cikin hadisai akwai tufka da warwara. An ce Annabi yana da dukiyar da yake bayarwa. An gane yayi. Kwanan nan mun sha buga kyautar manzon Allah. Eh, mun sha buga kyautar manzon Allah ta tiriliyoyi da ya bayar, tiriliyon da yawa a rana ɗaya. To shi za su sun kuma da za su sai su ce akwai tufka da warwara. Yaya kun ce Annabi a wadace yake, kuma an ce Annabi ya bar duniya silkensa yana gurin Bayahudi? To ai matsalar a fili take. Akwai dukiyar, amma ba da ita yake. Shi ne kawai warwara. Akwai ta, amma bayarwa yake yi, sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi ne wanda Imam Bukhari ya kawo shi a cikin Magazi, hadisin 4467, a babi na 85, babin nan na yaya manzan Allah ya bar duniya. Hadisin nan daga sai da Aisha, wadda ta ce an karɓi ran manzan Allah a lokacin silkensa yana jingina a gurin zamansa, alama ta da daruratu ilai, gwargwadon yadda bukatuwa za ta kirawo zuwa gare shi. Wazan hadafi masu yawa, sauran abin da ba haka ba kawai ya guji duniya ne, sallallahu alaihi wasallam. To koya ma yake ba duwatsu sun yi nemi izini su zama dukiya gare shi ba, ya yi musu kallon hadarin kaji, sallallahu alaihi wasallam. Fakana yalbasu ma wajada, Annabi yana sanya tufafi gwargwadon abin da ya samu. Fa yalbasu bil galibi, a galibi ma yana sa ashamla, babban mayafi kawai mara komai, ba wani mai tsada ba, wal kisa, ko kuma wato kisa'i, mayafi mai dan kauri kauri, alkashina, mai kaushi ma, wal burda, ko kuma wani bargo algaliza mai kauri. Amma idan an kawo suturu din, waya ismu alaman hadarahu aqbiya, sai ga Annabi ya raba jibga jibgan alkyabbu masu matsayi, masu daraja, ya ba wani. Wato dai halin Annabi kyauta ne. Shine ta dibaji wadda aka keɓance gefenta, aka yi mata dajiya da zinari.
Wayar fa'u liman lam yahdur, kai ko da ma wani bai zo ba gurin muhadarar annabi, in annabi ya tashi rabo har da wanda bai zo ba, sallallahu alaihi wasallam. Fa anta, to kai akramakumullahu mai karatu, tara zaka ga cewa annabi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam haba fadilatul mali, in dai abin da ake samu na matsayin darajar dukiya ne, to annabi ya tattaro ta kenan a cikin shimfiɗar da muka yi a baya. Domin ya ce falalar dukiya da matsayinta a ce ga ta amma kana hidimtawa wasunka. A nan ba ta aka ka ɗauka gaba ɗaya kai kyautar koma aka kai kuka ba, saboda wa an fi ubi sabilillahi wala tulqu bi aydikum ila tahlika. Shine yake faɗa bizuhudi, ya guje ta gudun duniya fi wa infaqihi, da ciyar da ita ala mustahiqihi, a bisa wanda ya cancanta. Daga nan a baya-bayan manzan Allah, muna cikin shama'ilu ‘yan uwa, an gane? Ya ce wa ammal fisalu al-muktasabatu min al-akhlaq, amma ɗabi'u waɗanda ake so a tattaro su na ɗabi'u alhamida wanda ake yaban su, wal adabu sharifa, da ladubba maɗaukaka, wahiyar musammatu, su ake kira bi husnul khuluqi, husnul khuluqi, kyawawan ɗabi'u. Fa jami'uha kanat khuluqu nabiyina, gaba ɗayan duk wasu ɗabi'a mai kyau sun zama ɗabi'un annabinmu ne, annabi Muhammad, alal intihai, gaba ɗaya har ƙarshe. Duk wasu ɗabi'a babba ta annabi ce, fi kamaliha, a cikin cikarta, wal i'tidal, da daidaituwa, fi gayatiha, cikin ƙarshenta, hatta azana Allah ta'ala alaihi, hatta kai Allah ya yabi annabi da kansa. Allah ya yabi annabi a cikin Alƙur'ani, a cikin ayan nan wadda yaban annabi kadai take yi. Bizalika faqala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa, wa innaka la'ala khuluqin azim. Haƙiƙa kai ya Rasulullah, wallahi kana kan ɗabi'a mai girma. Suratul Qalam. Inni uhibbu hadhihi al-aya hubban za'idan la yukayyaf. Ni kam ina son wannan aya kware da gaske, so mai nisa mai yawa wanda ba zai kwatanta ba irin wannan so da ayar yaban annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala Aisha, sai da Aisha Allah ya kare da gare ta, ta ce kana khuluqul Qur'an, ɗabi'un manzan Allah alqur'ani ne. Ya raba bi ridahu, yana yarda da duk abin da alqur'ani ya yarda da shi, wa yasqulu bi suqihi, yana yin fushi da duk abin da alqur'ani ya yi fushi. Wannan hadisi ne dogon hadisi wanda Imam Muslim ya rawaita a cikin Musafirin, a cikin babin nan na tattaro sallar dare ta manzan Allah. Hadisin nan na sai da Aisha Allah kare da gare ta, da lafazi wanda ya kusa da haka. Haka nan Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisi a cikin musnadinsa. To wannan kenan Rasulullah. Wa qala alayhi salatu wassalam, haka annabi ya faɗa a cikin ɗabi'un nan dangane da ɗabi'u, ya ce bu'iltu li utammima makarimal akhlaqi, ni an aiko ni ne saboda in cika sa duk kyawawan ɗabi'u tun daga annabi Adam har zuwa annabi Isa alaihimus salam. Amincin Allah ya tabbata ga annabawa gaba ɗaya, kowanne ya zo akan kyakkyawar ɗabi'a ne. To annabi ya tattaro jama'ata wajudan haibatan wajalala wa absartu min za bahajatan waje jamala ko wato shine mujamma wanda Allah ya tattaro masa komai, kuma daga shi aka rufe dukkanin kyawawan ɗabi'u. Utammima kenan dan in cika sa su. Wannan hadisi ne wanda Imam Al-Baihaqi ya fitar da shi a cikin Kubra. Hadisin nan daga Abi Hurairah, Allah ya kare da gare shi. Imam Ahmad ya fitar da hadisin a cikin musnadinsa. Haka Imam Malik ya fitar da wannan hadisi a cikin Muwatta. A cikin Muwatta hadisi ne na 677 ne da lafazi kusa da irin wannan. Ai sami ma ya ambace shi a cikin Majmu'uz Zawaid. Imam Ahmad ya rawaice shi, kuma rijalun wannan hadisi wato rijalai ne waɗanda an sarauci hadisi ana kiransa sahihin hadisi.
Sayyidina Anasu, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce Annabi alaihi salatu wassalam ahsanan nasu khuluqan, ya fi kowaɗanne mutane, dukan mutane, kyakkyawar ɗabi'a. Wa kana lahu hadhihi al-adab, waɗannan ɗabi'u duk na Annabi ne alkarima, masu girma. Kama kana li ikhwanihi min al-anbiya jibilla, kamar yadda su ma annabawa ɗabi'unsu ne kyawawan halaye. Khuliqu alaiha, an halicce su akan waɗannan ɗabi'u ne. Summa yatamakkanu al'amru, sannan al'amari ya tabbata gare su, lahum, gare su, wa tataradafu bi nafahatillah, ko wa tataradafu nafahatillah, sai baye bayan Allah, wa tataradafu nafahatullahi, baye bayan Allah su jejjeru su dinga zuwa alaihim, ga annabawa. Wa tushriqu anwarul ma'arif, sai hasaken sanin Allah su dinga kyalkyalawa fi qulubihim, a cikin zukatan annabawa, hatta yasilu gayata, har su kai mutukar matsayi, wa yablughu bisdifa'illahi, da zaɓen Allah kuma sai su kai da Allah zaɓe su har su isa makamin annabta din. Fi tahsil hadhihi al-hisal, a cikin tabbatar da waɗannan ɗabi'u a sharifa masu girma, duna nihaya, wanda ba su da iyaka, wala mumarasa, kuma gashi ba gogayya suke da kowa ba, Allah ne ya sanar da su haka. Wa hadhihi al-akhlaqul mahmuda, waɗannan ɗabi'u ababen yabo, wal kisalul jamila, da waɗannan ta'ada, wato ɗabi'a kyawawa, kasiratun, al'amarin Annabi suna da yawa. Walakin na, sai dai mu, na zukuru usulaha, za mu faɗi ina ne asali, ina ne idan ruwansu, ina ne jigon inda ake samu su. Wani shiru ila jami'iha, za mu ishara zuwa matattararsu. Wani haƙiƙu wasfahu, kuma mu tabbatar ma da siffar manzan Allah alaihi salam, aminta da tabbata gare shi, biha, da irin waɗannan ɗabi'u. Insha Allah za mu gaya ma yaya manzan Allah yake a cikin irin waɗannan ɗabi'u, sallallahu alaihi wasallam. Yace fa asalu furu'iha, asalin kyakkyawar ɗabi'a wanda ake gaya ma annabawa da manzanni sun rayu a kai, Allah ya halicce su ne a kai, kuma Annabi ya zo ya tattara wannan kuma ya cikasa wannan. To asalin abin yaya yake? Wa unsuru yanabiha, da jijiyoyin maɓuɓɓugansu, wa nuqdatu da'iratiha, da ɗigon nan na kewayensu. Farkon abin al'aql, daga hankali ake samun wannan ɗabi'a, domin hankali ta cikinsa ake samo kyakkyawar ɗabi'a. To shi kuma Annabi na gaban hankali ne, ya fi kowa hankali. Hankali baya iya auna manzan Allah. Fa sha'anuhu sha'anun ajib wa ramzuhu ramzul habib, ramzul habib lil habib fil urbi ghayr mushkil. Jalalu rasulullah hayyara fikriha, fikriya kuma hayyara aqliya ma, shi ya gigita hankali. To ta cikin hankali ake samun irin waɗannan ɗabi'u. Wato duk wata ɗabi'a da za a ce mutum ya san ya kamata, to Annabi ya yi wannan ya wuce. Saboda idan mutum ba shi da hankali, ai bai san ya kamata. Zai iya yin fitsari a inda ba a yi, zai iya zagin wanda ba a zaga. An gane ai. To in bugar al'amarin hankali, to ta cikin hankali kuma ake samun lissafi. Lissafi ba na ɗaya a tara da biyu uku ba, a'a, lissafin komai. Hatta ɗan adam ɗin, a lissafa ɗan adam, in an masa kaza kaza zai yi, in an yi kaza kaza zai afku. To hankalin Annabi na wannan lissafin ya fi na kowa, sallallahu alaihi wasallam. Shine al-aqlu allazi minhu yanba'isul ilmu, wanda daga nan ne ilimi yake tasowa, wal ma'rifatu, bayan ilimi kuma da ma'arifa, domin ilimi daban, ma'arifa daban. Ilimi daban na ilumu da aka sani, sai kuma ma'arifa ɓangaren sanin Allah. Waya tafarraqu an hadha zuqur ra'ayi, daga nan ne kuma ake samun hasken katari, wato hasken ra'ayi. Abinda ake kira ra'ayi, can ko wani abu har mutum ya samu wato su'ud, haske na ra'ayin mutum. Ku zauna da mutum ya lissafa ma, ina ganin kaza zai abu, kaza zai abu, kai baka gane ba, kana ganin ma kaman ba daidai yake faɗa ba, sai kuma ka ga wannan abun, wannan mutum ya canki wannan abun. To ta cikin kaifin hankali ake samun wannan, ta cikin kaifin hankali ne, sallallahu alaihi wasallam. Wajudatul fitna, Da kyawun azanci, wal isaba, da dacewa, wasu duk zanni, da gaskata cikakken kyakkyawan zato, wan nazari lil awaqibi, ta cikin hankali ne ake kallon ƙarshen abu. Mai hankali cikakke, idan aka zo za a yi abu da shi, a ce ba mu shawara kai ce ina gani kaza ya kamata kar a yi shi, ya kamata a yi kaza, ya kamata a nemi wane, saboda ina ganin idan an yi kaza nan gaba abun zai zo ko ya kare ko a ji kunya ta cikin ƙarshen abu. To wanda ba shi da hankali na katari ba zai iya ma wannan lissafin. Kawai sai a tafi ido a rufe, sai a zo a ji a ji kunya. To shi sa idan aka samu jauda, kyakkyawan tunani, to annabi ya fi kowa. To haka masa manzo Allah kuma su ma gwargwadon abin da Allah ya ba su. Shi sa za a ga wasu kaman wai gaibi suka sani, ba gaibi suka sani ba, wani kyakkyawan tunani ne zai ce in muka yi kaza akwai matsala a ciki. Fahimtu zalik? Wan nazarin lil awaqib, kallon ƙarshe, wa masalihun nafsi, da kuma in an yi kaza ai wannan mutane za su cutu in mun hau mataki kaza. Wa mujahadati shahwati, da kuma yaƙar sha'awa, wa husnul siyasati, da kyakkyawan iya jagoranci, shi ake kira siyasa a addini. Ba wai siyasa irin tamu da muke kira dimokuraɗiyya, wadda an yi alƙawari za a saba ba, wa ayatul munafiqi salasa, idza haddasa kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza atmina khana. Ba waɗanda suka haɗa waɗannan sharuɗɗuka, su yi alƙawari su saba, an za su yi magana su yi ƙarya, in an ba su amana su yi haƙinci, ba ita ta kira siyasa ba. Wasasa bi za kal khalqa linan wa shiddati. Ana alai Shehu ina alaihi salatu wasallam asusu bi hadarni lima yasluhu alquran. As-siyasatu, wato masalihul umma, ita ake kira siyasa, wanda zai iya kawo wa mutane da tunaninsa abu kaza idan mun kafa shi zai zama na 'yan yanzu za su amfana, 'yan bayan bayan mu ma za su amfana. Ko kuma abu ya zo bagatatan kamar ana ganin nasara ce ko kuma holewa ce a ciki, mai kaifin tunani sai tunanin a'a, da za mu fasin ɗin wannan abun ga wasu, abin zai fi amfanar da mu fiye da a ce mu za mu yi wannan abun. Duk wannan husnul siyasa ce annabi abin da ya kawo mana kenan, husnul siyasa, kyakkyawan iya seta al'umma da gyara al'umma. A taƙaice dai abin da ake kira siyasa a addini, gyaran al'umma. Amma ba siyasa ta istilahin Hausa kake min siyasa, ai ka san magana ta 'yan siyasa ce. Abin da za su gaya ma magana ta 'yan siyasa ce, kamar wai alƙawari ne a yi asaba ko yaudara, ita ce siyasa, ba haka ake nufi. Shi yasa Maulana Shehul Islam ya ce wa rijalud dini yumkinuhum an yakunu rijalus siyasati. Yace malamai masana addini zai iya zama su yi siyasa, sai dai fa siyasar ba irin wadda ta zama ta gama gari ba. Siyasa dan a taimaki al'umma, a kawo gyaran al'umma, a taimaki addini. In haka ne babu laifi, saboda annabi ya shi ne wato ƙololuwar mai gyara al'umma. Dan yanzu da Hausa ba za ka ambaci wancan ba. Ni ma waskewa ne. Yauwa, saboda an riga an lalata sunan siyasa ɗin, ba za ka faɗi wancan kuma ba.
Gaskiya ne.
Yawa, shi ne fiyayyen wanda ya zo don gyaran al'umma. Ba da abu kawo ɗaɗin zulmin wa zulma. Eh, ba a jirgatul arjabi dal atamadi wata dibiri da kuma me tadbir, dabara fa kenan. Da tadbir, dabara. Wato lissafa abu. Kuna da jagora, ya lissafa, ya lissafa, ya lissafa, ce kai a ƙyale wannan. Ya lissafa, ya lissafa, ce kai lala ƙyale wannan. In an bi shi ma ramin ba zai kulle ba. In an lissafa shine tadbir. Afala yatadabbaruna alquran. Shine at-tadbir. An gane? To annabi shine shugaban masu at-tadbir. Waqti fa'il fada'il, da kuma bibiyar mafifitan abu. In an zo da abin da yake zai zama fifiko ne mai daraja, to annabi sai ya zama ya tankarwa al'umma mai kyau, mai tsada. Ai kaga da aka ba annabi, aka ce kowane annabi daga annabawan Allah an ba shi addu'a kat, an ba shi kujerar addu'a, wannan babu taraddadi a cikin karɓuwar da Allah ya wannan.
Ai annabi ya faɗi wannan hadisi da zan kawo. Ga ma'anarsa. Annabi ne ya ce kowane annabi an ba shi karɓar addu'a, Allah ya ba shi slot, alfarma kujera guda ɗaya ta karɓar addu'a. Ya ce to duk annabawan da suka zo kafin ni kowa ya yi tasa a duniya. Ni kuma da aka ce in yi na ce a'a, na ajiye ta sai a filin kiyama. Kaga ya zaɓi faba'il kenan, saboda za a shiga tsuru-tsuru a fagen kiyama. Fa kaifa tattakuna in kafartum yawman yaj'alul wuldana shiban, yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, irin yawmut taghabun, yawma tubla sara'ir, wa kullu nabiyyin qala nafsi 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 wa ummati yaqulu rasulullahi.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan guda ɗayan annabi ce sai na ajiye ta neman makwanta na kai ta can cikin hantukuriya. An san hantukuriya?
La.
Ya kuke gaɗa kai ba ku san hantukuriya ba? Na ma yau ban jefa muku kogowar Hausa ba.
Mun gode.
Ba ka san hantukuriya ba? Don ka je ka samu dattijai, a ga dattijai can. Wancan dai ba sai an tambaye shi ba, ya san hantukuriya. To annabi ya kai wannan alfarma can cikin hantukuriya. Sai ranar kiyama zai duba, i duba, i duba. Wato a taƙaice abin da za a siffanta muku hantukuriya, saboda kada abin ya nisa, gajeren wando misali a zamani, ɗan gajeren wando na ciki, a samu wani aljihu shi kuma a can cikin ciki.
Na'am.
Eh, shi a can cikin ciki. To annabi ya ɓoye nasa an tukurya, sai ce sai dan kiyama zan fito. In mutane sun shiga bala'i, sun shiga bala'i, je ce Allah al'umma ta kurin a ce an baka. To shine abin da ya ce annabi yana da wato kyakkyawan tadbiri. An gane ai. Waqti ba'ul fada'il, da bibiyar mafifitan abubuwa, wata jannabar raza'il. Annabi yana nisantar kaskantattun abubuwa. To nan za mu kwana. Kuma abin da ake so mai koyi kenan, duk abin da ya zo muku kada ku yi gaggawa, ku yi tadabburi. In kun hango akwai cuta a ciki to kar ku bi. Kun bi abu an cuce ku so ɗaya, kar ku sake maimaitawa. La yaldugu mu'minu min juhurin marrataini da sauran irin wannan duk annabi ya nuna mana. Abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Allah ya ba mu ikon koyi da sayyidina Rasulullah. Allah ya datar da mu akan sunnar annabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqi bil haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah. Saka alkhairi.
Yanzu duk girman ka.